Alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels, 'Yar Dande ce, kashi na 15. Ai ka san su Fulani akwai kunya, amma tana son ka kuma tana mararin ka ainu. Farin ciki mara misaltuwa ya ƙara rufe Alhaji Sama'ila, sai uban washe baki yake kamar wani sarki. In ko haka ne, ina godiya uwar karuwai. Ni kaɗai na san irin tukuicin da zan baki. Komai kike so a duniyar nan ina iya baki akan wannan albishir ɗin da kika yi min. Magajiya ta yi murmushi a ranta ta ce, an zo inda nake so. Da siyasa da kisa da makirci da gutsuri tsoma ta fallasa wa Alhaji Sama'ila abin da ke faruwa a gidan. Ai tuni ya yi wa masu motar ambulance ɗin magana, suka ji shi ɗin ne tabbas, sannan suka kwashi Baraka da ita da ɗan tauranta da fuskarsa ta ƙara rinewa zuwa baƙi, suka sa su a ambulance ɗin aka fice da su daga gidan da uwar magajiyar tasu. Magajiya da dai bata so zuwa ba, amma dai dole suka tasa ta a gaba aka tafi da ita. Kankace kwabo team D&D aiko suka watse hankali a tashe, bayan sun gama shawarar yau za su bar garin nan, don su a ganin su sun yi kisan kai ne. Daman da wuya su yi duka da hannunsu na hagu a tashi, saboda suna da asiri a hannun nasu. Jiki na rawa Kankana ya dawo ɗakin Hilwa, idon shi ya sauka a kanta. Tana zaune a gefen bed sanye da wando crazy, duk cinyar wandon a yayyage yake, irin dai wanda dai ake yayi na yaran zamani, sai riga white mai ɗan karen kyau, ko in ce kyawu ne ya haɗu da kyawu ya bada kyaus sosai. Rigar ta matse gangar jikinta kamar a jikinta aka halicce ta. Rigar mai hannun shi mace ta ko ina rigar ta damƙe ta dam, wato komai nata sai da rigar nasu ta bayyana, hakan nonuwanta ya fito raɗau da shi. Ta ko ina a jikin riga an rubuta Hilwa da harafin Larabci. Kalar rubutun kalar yellow ne, irin yellow ɗin nan da ke jikin wandonta, wato kamar yellow kamar kuma golden color, saboda yellow ɗin yayi dark. Ba ƙaramin kyau riga da wandon suka yi mata ba, ta haɗu iyakar ƙarshen haɗuwa. Ta ɗauko wata hula mai kamar gammo, kamar facing cap kuma ta saka a kanta. Tsakiyar suman kanta da ta sha hair oil duk a waje yake. Ta kama kan nata da ribbon yellow irin wandon jikinta, kamar suman nan aiko ta kanta sai sheƙi take yi har zuwa tsakiyar bayanta. Sai siffarta ta canza zuwa siffar Indians, ko in ce Larabawa, Turawa. Na rasa dai dawa a ciki tafi kama, duk ta fi su kyau, shi yasa na gigice na gaza gano wani irin jinsi ce ita. Zaune take a gefen bed ɗin, kafafuwanta ɗauke da takalmi flat fari sol da shi, a sama an masa adon yellow sai shining yake. Ba ƙaramin kyau takalmin ya mata ba, kasancewar ƙafarta na da shape irin ta manyan mata ɗin nan. Sai yanzu na lura akwai zoben gold a yatsar ƙafarta na hagu, sannan akwai chain a ƙafar nata na ɗanyen gold shi ma duka ƙafar tata na hagu. Ba ƙaramin kyau sarƙa da kuma zoben ya ƙara wa ƙafar tata ba, domin dai ƙafar tata mai kyau ce, domin in aka ce ka lashe ta, tas za ka iya lashewa, ƙila ma ka cinye duka saboda tsabar kyawun ƙafar tata. Ko iya ita ta isa ta tada da ɗa namiji sha'awarsa. A tsintsiyar hannunta kuwa ta manna danƙareren agogo mai ɗan karen kyau. Bakinta riƙe da naɗin wiwi sai busawa take yi. Kankana ya shigo ɗakin a gigice, kallo ɗaya mata ya ɗauke idanunsa a kanta. Duk da ba ƙaramin kyau ta masa ba, amma yana cikin tashin hankalin da ba zai bar shi ma ya kalle ta son ran shi ba. Ba tare da ya ce komai ba ya ƙarasa ya ɗauki kujerar mirror, ya ƙaraso bakin wardrobe, ya taka ya hau, ya ɗauko akwati ɗaya a jerin akwatuna huɗun da ke saman drawer ɗin kayansu. Akwati na uku ya ɗauko, jikinsa na rawa sai kiran ayar Allah yake yi. Ya sauko ya ajiye akwatin a ƙasa, ya buɗe side ɗin wardrobe ɗin da ya sa kayansa. Aiko ya hau kwashe su yana sawa a akwatin cikin tsananin tashin hankali, sai karye karye yake yi na irin su dai nasu na 'yan daudu. Hilwa da ke ta busar hayakinta ta wiwi ta zuba masa ido tana kallon ikon Allah, kasancewar ita bata san me ke faruwa ba. In ana irin waɗannan hayaniya, ko kisan kai za a yi ba ta fita, sai dai ta fito ta bar gidan, in ma ta fitan fa kenan. Ko leƙe ita san ba ta yi, ita totally ɗinta ma ba ta ƙaunar hayaniya. Tun ɗazun take zaune tana jiran Kankana ya shigo su fice ma a gidan gabaki ɗaya. Ta kai 30 minutes a zaune a gefen bed ɗin tana shan wiwi. Ina za ka je kake haɗa kaya ne? Hilwa ta jefo wa Kankana magana da karyayyen harshenta mai mugun daɗi. Kankana ya ɗago ya dafa ƙirji da kuma pant a hannun shi.
Ya fara magana cikin kwarkwasa. "Au, baki san me ke faruwa ba ko uwar ɗaki na?" Hilwa ta taɓa baki bayan ta busa hayaƙin wiwi, ta fito da shi ta hanci, ta ce, "Kamar yaya?" Kankana ya ƙara dafa ƙirji haɗi da rausayar da kai, a still dai da pant ɗin a hannun shi, ya ce, "Ruwa ba muka ɗebo, kuma ba mu da lemar tarbewa. Ni nan haɗa kayana nake yi daga nan, sai dai fa daga can zan wuce Lagos ne, daga Lagos kuma in wuce Port Harcourt, kudu zan yi. A can za mu je mu ci gaba da iskancin namu, amma daga nan yau a Tafa zan yada zango." Ya ci gaba da jera kayan nasa akwatin, kalar purple ne. Hilwa ta bi shi da ido, ita bata fahimci inda gaba ɗaya ma maganan tasa ta dosa ba. Don haka ta ce, "Me yasa zaka bar garin to?" Kankana ya buɗe baki da niyyar ya yi magana, wayan shi ta yi ringing. A gigice ya ɗauko da aljihun rigar da ke jikinsa, ya ga sunan Kamas ya bayyana da manyan harafi. Gaban shi ne ya shiga dukan tara tara fiye da ada. Nan ya hau zagaye a tsakar ɗakin da waya a hannun shi, sai ringing take yi. Kiran Kamas na ta shigowa, kira na biyu kenan, amma Kankana ya kasa ɗagawa. "Pick the call mana," a cewar Hilwa da ke kallon Kankana, da gani ta san a matuƙar tashin hankali yake. A razana Kankana ya ɗaga wayar da jin mai Kamas zai ce masa, ya kara a kunne. Daga cikin wayar Kamas ya fara magana cikin kwarkwasa, "Ƙawata, ga mu fa a hanyar zuwa Tafa." Hanya hantar cikin Kankana ce ta ƙara kaɗawa. Nan da nan firgicin da ke kan fuskar shi ya ƙara bayyana. Cikin tsananin damuwa ya ce, "Da gaske ƙawata? Ni wallahi ina nan ina haɗa zufa, jikina duk yayi sanyi. Ni wallahi ƙawa ban da lafiya ma, gani nake yi kamar mun aika da gwalayen nan fa kiyama." Kamas ya kwashe da dariya jin yadda Kankana ya gigice, da ji ya san baya hayyacinsa. "Ka san kuwa ram za a damƙe su, idan aka damƙe sai mun ci gidan yari. Dama ni ban jima da fitowa ba." Hantar cikin Kankana ta ƙara kaɗawa, yi wani farfar da idanuwa, ya ce, "Wai ai ni ma Tafa zan tafi. Case ɗin kisa ai ba ƙaramin case bane ba. Ni wallahi ka ganni nan kamar zan mutu dan tsabar tashin hankali. Ka san iskancin nawa fa na baki ne kawai." Kamas ya kwashe da dariya, duk da ya kula Kankana ma ya fi shi firgici. "Kwantar da hankalinki ƙawata, ai yanzu na samu labarin sun farfaɗo. Baraka da ɗan Taura dai sun farfaɗo." Wata iriyar nan nauyar ajiyar zuciya Kankana ya sauke, zuciyarsa ta musanya da farin ciki akasin da take a cikin ƙunci haɗi da kuma kiɗimuwa da damuwa. "Dan Allah da gaske ƙawata?" Kamas ya ce, "Wallahi tallahi ƙawata, yanzu Magajiya ta kira ni take gaya min bayan ta gama gunduma mana a shari'a." Kankana ya kwashe da dariya haɗi da yin shewa ya ce, "Shegiya mai kama da Paul da hanci kamar akwatin ƙarfe." Kamas dai ya ƙara kwashewa da dariya, wannan karan har da 'yan team ɗinsu da suke kusa da shi duk suna jin me suke tattaunawa. "Shegiya ƙawa da kika samu, yanzu kin samu bakin magana ko?" Kankana ya ƙara kwashewa da dariya. Hilwa ta zuba masa ido har ya gama wayar, ya mayar da kayayyakin da ya fara sawa a akwatin, ya mai da akwatin mazauninsa. Duk Hilwa na kallon shi, sai da ya gama ya haɗo mata breakfast ya kawo mata. Indian food ne, ban san yadda zan misalta muku shi ba, amma dai kamar kunu yake, fari tartar da shi, sai dai akwai ganyayyaki green a cikin shi. Spoon ta sa ta fara sha, shi kuma Kankana yana zaune a ƙasan carpet yana shan tea and bread da kuma egg. Sai yanzu ya fara maidawa da Hilwa abin da ya faru. Kawai ta kalle shi ta taɓa baki, ta gama abin da za ta yi kawai ta miƙe. Kankana ya ƙaraso ya ɗauki bowl ɗin da ta gama shan abincinta, ya nufa kicin ɗin ba ɓata lokaci, ya kintsima ya kammala komi ya dawo ɗakin bai ganta ba. Hakan ne ba shi tabbacin tana mota. Sauri Kankana ya ɗauko bag ɗin Hilwa da ke gefen bed ɗin ta farasol, ya kwashi komi da za su buƙata. A gurguje ya fito jikin shi sanye da wannan kayan baccin, ya rufe ɗakin da key, ya sa bag ɗin, ya riƙo bag ɗin Hilwa, sannan ya nufo parking space ɗin. Jikin motar da ya same ta, ta jingina bayanta da bayan motar, sai ta ƙara yin wani irin kyau a jikin motar. A maimakon motar ta haska ta, to ita ce ma ta haska motar. Kankana ya ƙaraso yana mita, "Gaskiya uwar ɗaki na, wutar cikin ki na ɓata min rai. Ke in kika so abu kamar kin so fitowa daga cikin mahaifiyarki. Duk kayan bacci a jikina za mu bar gidan nan." Har ya gama maganar Hilwa ko kallon shi bata yi ba. Duk ta haka kuma ta bar gidan. Kankana ya ma motar key suka shiga, shi ya ja motar suka fice a gidan. Tana zaune a mazaunin mai zaman banza, wato gefen mai tuƙi. Kankana ke jan motar cike da ƙwarewa. Hakan ya bani tabbacin shi ma tsohon hannu ne, amma bai kai Hilwa ba, dan a kanta ne.
Ya ƙara ƙwarewa ma a tuƙin mota, wato ita ta koya masa. Uwar ɗaki na, yau fa Yallaɓai Sunusi na hanya. Kankana yayi magana, rabin hankalin shi na kan Hilwa, rabi kuma na kan driving ɗin da yake yi. Kwanciya ta ƙara yi sosai akan kujerar da take. Ji ta yi kamar ba ta jin me Kankana ke cewa. Ƙara maimaita mata Kankana yi, nan ma ta yi kamar bata ji ba. Kuma tsaf ya san tana jin sa, tsabar miskilanci ne. Ci gaba da tafiya suka yi, babu mai cewa da wani uffa, sai ƙamshin jikin Hilwa da kuma sanyin AC da ke tashi a cikin. Akwai codeine a gida kuwa? Hilwa ta jefo wa Kankana tambayar bayan sun karya hanyar da za ta sada su da gidan nata. Kankana ya ce, "Eh, ba za a rasa ba." Hilwa ta yi shiru haɗi da dafa kanta saboda ji dai yana mata ciwo, ga kuma azabar sha'awa na cin tsakiyar durinta. Direct wani ɗan madaidaicin gida Kankana ya nufa, ya yi hon. Mai gadin gidan ya leƙo. Da ganin wanda ke hon ɗin nan ya ga motar Hilwa, jiki na rawa ya buɗe musu milk gate ɗin gidan, suka danna da kan motarsu cikin gidan. Ɗan madaidaicin gida ne wanda faɗin shi bai fiye ɗauki motoci biyu ba. Fakin motar Kankana yayi. Hilwa bata jira wata wata ba, kawai ta fice a mota. Kankana ya taɓa baki yana ƙara gyara wa motar zama. Uwar ɗaki na, yau miskilancin ya ci uwar na kullum nake gani. Ko da yake ta wuce hakan ma a miskilanci. Anya ma ita ɗin kuwa ba jinin sarauta ba ce? Ni dai Allah ya taimake ni ta amince da Sunusi. Maganar mota ai ba wasa bace ba. Kankana ya magana yana fitowa daga mota da kuma uban tarkacen Hilwa, kama daga handbag ɗinta da kuma sauran abubuwanta na buƙatuwa. Ƙarewa gidan kallo Kankana ya shiga yi, ɗan madaidaicin gida ne mai kyau ba laifi. Baba Garbati mai gadi ya ƙaraso ya gaida Kankana, ya amsa cikin isa kai ka ce shine mai gidan. Ya nufi hanyar da za ta sada shi da cikin gidan. Baba Garbati ya bi shi da ido, sai kwarkwasa yake yi kamar mace. A zuciyarsa kawai nema masa fatan shirya yake yi. Wannan abu na damun Garbati, lalacewar duniyar nan na bashi tsoro ainun. Da wannan damuwar ya juya ya koma kan bencin shi, ya ci gaba da cin rogon shi da ya siya na hantsi tun ɗazu. Don masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin. Ma da kashi na 16.